من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 13 ko 14 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah kuma babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1439, wanda ya daidai da 29 ga watan Mai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2018. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora a cikin karatunmu. Ci gaba da tafsirin Suratul Baqara, inda jiya muke kan aya ta 137, inda Allah Maɗaukakin Sarki ke tabbatar muna cewa idan Yahudawa da Nasara da ma sauran mutanen duniya suka yi imani, imani irin na Annabi da sahabban shi, to faqad ihtadaw, tabbas sun shirya. Bi ma'ana sahabban Annabi kenan suna akan shirya. Mun ji irin amsar da suka ba Yahudu ko? Lokacin da Yahuda suka ce masa kunu hudan aw nasara. Wa in tawallau, idan ko suka juya baya, duniya ga baki ɗaya ta juya baya ta ce ba za ta bi tafarkin da su as-Siddiqul Akbar suka bi ba, to fa inna ma hum fi shiqaq. Sai aka zo da jimla ismiya domin a nuna istimrari akan lamarin, cewa babu shakka abin da aka sani kawai shine za su ƙare ne a cikin saɓani, za su yi ta saɓani wa junansu. Kuma haka ya faru, duk al'ummar da ta ce ba za ta tsayu bisa ga karantarwar sahabbai ba, to wannan al'ummar za ka ga ta yi ɗai-ɗai-ɗai, kanta ba zai taɓa haɗuwa ba.
Don haka ba za a iya haɗa kai ba sai akan abin da Annabi ya rayu a kan shi, ya bar sahabban shi suka rayu a kai. Idan za a yi haɗin kai, to za a dawo ne bisa ga wannan abin a haɗa kai. Fa sayakfikahumullah. Kuma idan ka tsayu akan haka, babu shakka Allah Maɗaukakin sarki zai kare ka daga gare su. Kun ga wannan ya sauka ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alƙawali ne Allah zai tsare shi, ba zai bari Yahudawa su samu nasara kan shi ba. Haka ko ta faru har ya bar duniya, Yahudawa ba su samu nasara ko sau ɗaya kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To duk wanda ya bi irin wannan tafarki, shi ma Yahudu ba za su samu nasara a kan shi ba. Allah zai tsare shi daga dukkanin wani sharri da makirci Yahudu. Wa huwa sami'ul alim, Allah as-sami'u ne, mai ji ne, al-alim kuma wanda yake mai ilimi. Ba wani abu da zaka laɓe ka aikata face Allah yana da ilimi. Ba wani abu da zaka aikata bayyane ko ɓoye face Allah ya sani. A masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ƙadiyya ta faru. Munafukai sun zamo suna jinkirin shiga sallah, domin akwai wata mace daga cikin mafi kyawun mata a garin Madina, wadda takan yi sabko sai ta shiga cikin sahun gaba na mata. Masallaci an raba shi biyu ne, maza suke da sahufuwan gaba ko mata su suke da safufuwan baya. To ita takan shiga sahun farko na mata, shi kuma su ko munafukai sai su yi jinkiri sai su shiga cikin safun ƙarshe. Kun ga daga nasu safu sai safun da take ko? Idan an yi ruku'i sai mutum ya bubbuɗe hannuwan shi da ƙafafuwa yana regonta. Sai gashi Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya yana ba su labarin ya fa san abin da suke yi. So kun ga Allah masani ne ga komai, al'alim masani ne ga komai, babu abin da ke fita cikin ilimin Allah. Babu wata dabba wadda take ƙasan ruwa face tana cikin ilimin Allah. Allah ya san da ita, ya san dukkanin abin da zai faru gare ta tun bai faru ba. Haka ma wadda take saman tudu, cikin duhun dare take ko cikin duhun menene take ko cikin rami take ko cikin me, dukkanin halittu, hatta da bacteria waɗanda ba mu gani. Wa ya khluqu ma la ta'lamuna ko? Halittu waɗanda ba mu iya gani da idanunmu, duk da waɗannan halittun ma Allah Maɗaukakin sarki ya san da zaman kowace ɗaya daga cikinsu. Ya san sadda ta fara rayuwa kuma ya san sadda za ta mutuwa. Shi yake ciyar da ita arzikinta, dukkanin wani abu da take amfani da shi a duniya shi yake ba ta shi. To haka mu mutane, haka sauran dabbobi, haka sauran halittu ga baki ɗaya. Halittu waɗanda muka sani da waɗanda ma ba mu sani ba. Sai Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da cewa sibgatallahi wa man ahsana minallahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce sibgatallahi, ai ilzimu sibgatallahi, ko lizimci addinin Allah. Sibga a nan yana nufin din, sibgatullahi yana nufin dinullahi, addinin Allah. Kada ku karɓa ma Yahudu, ku lizimci addinin Allah. Sai aka zo da shi mansubin ko ga nan da fataha, alama ta cewa kenan maf'ulun bihi ne, akwai fi'ilin shi da fa'ili waɗanda aka shafe, cewa ku lizimci sibgatallahi, addinin Allah. Sai aka kira addinin Allah da sibga, wanda kalmar sibga tana nufin rini, saboda addinin Allah addini ne da yake rina zuciyar mutum.
Sannan ya rina gaban mutum ga baki ɗaya, ya zama mutum duk inda yake babu abin da yake ji ga jikin shi face addinin nan. Sannan da Allah ya ce ya aikata, sai ya ji ƙoƙarin aikatawa yake yi. Idan Allah ya ce ya bari, sai ya ji babu abin da yake so face ya bar wannan abin. Don haka yadda rini ke bayyanuwa ga tufafi ya kuma lizimce su ko? A wanki a sake sawa, a wanki a sake sawa, musamman rinin na ƙwarai wanda bai koɗewa. To haka addinin Allah yake cikin zukata, kuma haka addinin Allah yake ga gaban muminai, haka addinin Allah yake ga gaban su as-siddiqul akbar, rini ne wanda yake bai koɗewa. Bisa ga wannan Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa su 'yan aljanna ne. Yinin kiyama za su tashi da alamomi waɗanda da an gansu da waɗannan alamomi an san su ko? Sannan Allah maɗaukakin sarki zai musu gata, mafi girman gata a wannan yinin na kiyama. Domin ko yini ne kamar yadda muka sani, yini na musiba ko? Yini na tashi hankali. To su ba su da tashi hankali daidai da ƙwaya azara. Ba su karɓa ma Yahudu ba, ba su karɓa ma ɓatacci ba, suna nan sun tsayi bisa ga karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Littafin nan na Allah da ake musu tilawa dare da rana sun riƙe shi, sunnar nan ta Annabi da Annabi ke ta karantar da su dare da rana sun riƙe ta. Bisa haka suka rayu har Allah ya karɓi ransu ga baki ɗayansu. Mutane ne na gari waɗanda Allah ya musu shaida cikin Ƙur'ani, manzon Allah ya musu shaida cikin sunna. Don haka za su tashi yinin kiyama la khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, ko ba su bakin ciki a yinin kiyama, tare da dukkanin irin nau'in bakin cikin da yake cikin wannan yinin na kiyama. To anan yan uwa musulmi zai kira ga kaina da kuma gare ku da cewa mu yi ƙoƙari mu kasance a cikinsu, waɗanda ba su da baƙin ciki a yinin kiyama ko ba su cikin tsoro. Za su tashi yinin kiyama mutum ya miƙe kamar ya tashi daga gadon ainihin matashi, bai haufin komi ko? To haka za su tashi su as-siddiqul akbar su miƙe yinin kiyama, kakkaɓiya kawai za su yi. Da sun kakkaɓe ƙasa ga jikinsu za su duba, za a yi musu jagora zuwa ga al'arshin Allah, za su koma can ƙarƙashin inuwa al'arshin Allah su zauna tare da su Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, tare da su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su Annabi Isa, su Annabi Musa, a zauna a yi tafira. Duk tsawon yinin kiyama za su ji shi kamar tsakanin azahar ne zuwa la'asar, saboda za a kora fira mai daɗi tare da su Annabi. Ka san fira tare da Annabi akwai daɗi ko? To haka za a kora fira mai daɗi tare da Annabi. Kai ko in kana so ka zama cikinsu, ni ma in ina so in zama cikinsu, to akwai ja aiki. Muna da hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke karantar da mu, wanda duk ke so ya zama cikinsu ga yadda zai aikata. Hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 1423, a Sahihu Muslim hadisi na 1031, daga Abu Hurairah, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abu Hurairah yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zillu. Akwai wasu mutane bakwai, akwai wasu dangi bakwai na mutane, nau'i nau'i har nau'i bakwai na mutane, ba wai mutum ƙwara bakwai ba, nau'i na mutane guda bakwai waɗanda Allah zai yi mai inuwa a yinin da babu wata inuwa face inuwar Allah. Annabi ya lissafa su su bakwai, ka yi ƙoƙari ka zamo cikinsu. Idan ka zamo cikinsu, ga mutane cikin wahala da tashin hankali, kai kana can ƙarƙashin al'arshi kuna tafiyar da su a Siddiqul Akbar.
Domin Anas bin Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yana ba mu labari daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa idan mutane suka mutu, yinin kiyama aka yi busa, to yub'asun nasu yawmal qiyama, za a tayar da mutane ne yinin kiyama, was sama'u tatushu alaihim, alhalin sama tana zubuwa da ruwa. Malamai suka tabbatar da ruwan zafi ne sama take zubuwa da su, tafasashin ruwa ne ake yi, ana yayyafi, ana zubuwa da ruwa masu tsananin zafi, super boiled water, waɗanda da za ka zubo su ga wannan duniyar ma sai su ƙone ta, domin ruwa ne suka markaɗe tare da rana, rana na ɗigowa tare da ruwa, haka suke yi, haka mutane za su tashi a yinin kiyama. Ana cikin wannan yanayin mutane su tashi su faɗi, su tashi su faɗi. Ka miƙe, gashi ana waɗannan ruwan, ga sama jajir kamar fatar akuya. Sa'annan ga yanayin ka ga ba irin na da ba, ga ƙasa ka taɓa ka ji ba irin wadda ka saba da ita ba. Ka duba har iya ganin ka babu tudu babu kwari, miƙaƙƙiyar ƙasa ce. Da nan ɗan adam sai san fa yau alamar ya hurhura. Ga cida ana yi, ƙasa tana girgizawa, dukkan wani nau'i na tashi hankali na tabbatuwa, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ke tabbatar mana: ya ayyuhan nas inna zalzalata sa'ati.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku kiyaye ubangijinku, ku aikata ayyuka waɗanda za ku kare kanku daga azabar ubangijinku. Lallai inna zalzalata sa'ati, girgiza ta tashin kiyama, shay'un azim, abu ce mai girma. Ɓangaren malamai suka ce wannan girgizan ana bayani ne akan tashin hankulan da za a samu gabanin kiyama, irin yawan kisan kai da za a samu, yawan ayyuka na barna, fasikanci gashi nan, mace da namiji su komo tsakiyar hanya suna zina ba wanda ya damu, ana zubar da jini ne, ana zalunci, wanda ya fi ƙarfi ya taushe ƙarami, ba wanda ya isa ya ce don me. Ga abubuwa na tashi hankali, sa'an nan ga girgizan ƙasa. Yau ka ji an yi girgizar ƙasa waccan ƙasar, gobe ka ji an yi wannan ƙasar, jibi ka ji waccan. Ayo abubuwa dai na tashi hankali da bala'o'a. Ga bayyanar Dajjal, sharrul ga'ibi yuntazar, ga Ya'juju da Ma'juj, ga khuruju dabba, sa'annan ga fitowar rana daga mafaɗarta, ga al'amuran da za a haɗu da su na tsananin duhu da tsananin tsoro da tashi hankali a wannan yinin da kiyama za ta tsayu a cikin shi. Juma'an nan da bata da asabar, gulabe za su kama da wuta, su yi ta ci da wuta, su kewaye mutane. Ka ɗaga kai iyakar dubinka har zuwa sama, ka ga wuta ta tokare zuwa ga sama. To wannan bala'in shay'un azim, abu ne mai girma. Wasu malamai suka ce a'a, ana magana ne akan girgizar da mutane za su tashi da ita a wannan yinin na kiyama. Bancin dukkanin abin da mutum ya ɗanɗana na ɗacin mutuwa da raɗaɗi da wahala, wanda zai kwanta cikin kabari ya shekara 40,000 kwance cikin kabari bisa wuta yake, ana gasa shi bisa garwashi, ana jujjuya shi, garwashin da in an ɗauko ƙwara ɗaya aka ɗora shi bisa ga doron duniya duka yana iya ƙona duniya gabaki ɗaya. To shine yake jujjuyawa safe da maraice bisa ga wannan garwashin. Sa'annan dare duk maraice sai an bijiro mishi da mazaunan shi na wuta. Idan ya ga irin mazaunin da yake da shi na wuta sai ce: rabbi la taqimi sa'a, rabbi la taqimi sa'a, rabbi la taqimi sa'a, ya ubangiji kada sa'a ta tsayu, kada sa'a ta tsayu ya ubangiji. Ya firgice saboda tashin hankali. Ga kunami a cikin kabari, ga macizai a cikin kabari. Maciji ne ba irin na duniya ba, wanda idan ya sara bai same ka ba ma za ka ji dahin shi. Kana Saudi Arabia yana Najeriya, ya sara bai same ka ba, za ka ji kamar bisa ƙwallo kanka ne ya sara.
To macijin zai naɗe wuyan mutum, yana sara ga ido, yana sara ga kai. Wata macen ma macijin zai naɗe wuyanta ya riƙa tsotsan nononta, yana saranta, yana sa mata dashi cikin nono. Har aka tambayi manzo Allah, ya Rasulullahi, wannan macen fa? Yace ita ce wadda ɗanta na kuka ta bashi nono ba ta bashi ko? Yace haka Allah zai mata gobe kiyama, macizai za su shan nonon. Tunda ta hana ma ɗanta, Allah ya aje abincin shi nan, ta hana mishi. To macizai su za a ba nonon, su za su riƙa tsutsan nonon suna saranta, tana hargowa. Sa'annan ga ta kuma ana gasa ta saman wuta, tsaye take bisa ga garwashi na wuta. Haka al'amarin yake. To dukkanin azabar da take cikin kabari, ana cikin musiba, mutane na ganin ana cikin tashin hankali. Kwatsam sai a ji busa cikin ƙafo, ana miƙewa, mutum zai aza cewa ma kwana ne yake ta yi cikin air condition a cikin kabarin shi. Ya manta da bisa ga garwashi yake na wuta yana mirgina. Ya manta da jikin shi ya yi jajir kamar ƙarfe, yadda ka san an sa ƙarfe cikin wuta ko? Idan ya daɗe zai ja ko? To haka ɗan adam zai yi jajir, komai nashi zai koma wuta, jinin shi zai koma wuta ce take zagayawa cikin jikin shi. To amma kuma ana busa cikin ƙafo yana miƙewa, zai miƙe da wata irin baƙar fuska. Idan ya mutu da wani mugun aski, to zai tashi da irin wannan mugun askin. Idan ya mutu yana aikata wani mugun aiki, zai tashi yana aikata wannan mugun aiki. Yana diba yana faɗin, man ba'asana min marqadina, man ba'asana min marqadina, man ba'asana min marqadina. Wa ya tayar da mu daga makwantanmu? Wa ya tayar da mu daga makwantanmu? Muna bacci cikin air condition, muna hutawa, muna sheƙe ayanmu, kuma a tayar da mu. Saboda bala'in da ya hanga na yanayin kiyama, ya manta da wahala yake cikinta cikin kabari, ya manta da ɗacin mutuwa ma da yake ji. Domin ko har a yi busa cikin ƙafo, wallahi kana jin ɗacin mutuwa. Wanda ya mutuwa mai sauƙi kenan ma, wanda ya mummunar mutuwa fa, shi baka ko san kalmar da zaka faɗi game da shi ba. Mutane za su miƙe a wannan yinin. Wasu na tashi suna faɗuwa, wasu na tashi suna faɗuwa, wasu kuma ana tattake su ana wucewa. Haka mutane za su tashi, mutakabbirai za su tashi, amsalu zar za su tashi kamar ƙwaya azara, ‘yan ƙanani ƙanani ana tattake su ana wucewa. Mai ciki wadda ta mutu da ciki za ta tashi da cikin, ta haifi cikin, ta yi naƙuda, ta bata san ta yi naƙuda ba, ta haifi ɗan ta take shi ta wuce, bata san ma ta haife shi ba. Ɗan ana haifo shi, shi ma tashi zai yi ya ruga. Gudu ne ake yi, babu wanda ya san inda ya yi. In an afka an yi gabas, kuna tsakar gudu kun yi gabas, za ku ga na gabas su kuma sun fito da gabas sun yo yamma, su hargitsa ku, wasu su tarwatse, wasu su yi kudu, wasu su yi arewa. Haka ake gudu. Sannan a cikin wannan gudun ba abin da ka ƙi jini irin ka ga mahaifinka ko mahaifiyarka ko wani wanda ke ganin duniya yana da wata gata gare ka. Ba ka son ku haɗa ido ko misƙala zarratin. Gashi kuma Allah ya ce za a gwada musu su. Mutum na hango mahaifiyar shi zai tabka wani irin tsuki, ita ma ta buga tsuki, ta juya ya juya, ba mai son ganin wani. Idan mutum bai sarar da ɗaki gaba da mahaifiyar shi ba, mahaifiya tana ganin ɗanta na ci da wuta yana gudu bata damu da shi ba, to sai wannan yinin. Wallahi mahaifiya ba ta so tausan ɗanta, yadda annabi da kafiri suke haka ɗa da mahaifi yake da mahaifiya suke. Mun kusa a nan duniya duk inda ɗa ya shiga mahaifiya na shiga ta ɗauko shi ko? Gobara ake sai an riƙe uwa sai ta shiga ta ɗauko ɗanta yana can cikin wuta. To a yinin na kiyama ba ta son ganin ɗanɗan gabaki ɗaya. Yau mai yaqumun nasu li rabbil alamin, yinin da mutane za su yi tsayuwa ga ubangijin talikai, za su tsayu shekarun lahira, shekara 50,000 na lahira za su yi tsayi. Waɗannan shekarun 50,000 kowane yini ɗaya yana daidai da shekara 50,000 na duniya. Shekara 50,000 na duniya, kowane yini na lahira yana daidai da shekara 50,000 na duniya.
Sai mu fassara shekara tiriliyan nawa kenan za a yi. Tiriliyan shekaru, ba ma miliyan ba, ba biliyan ba, trillions na shekaru za a yi tsaye, babu zama a huta. Ƙashin baya wanda da shi ake lankwasa a huta ko, to za a kafe shi, ba ka iya lankwasa ka zauna ka huta. Ƙafafuwan mutane za a kafe su ga ƙasa kamar gindin icce. A ran da Allah ya kaga icce ya sunku ya zauna ya huta. To yadda icce yake tsaye haka mutum zai tsayi. Shi icce zai tsaya ne 'yan shekaru ko wani ma 'yan shekaru kaɗan a sare shi, wani kuma ya daɗe ko ya daɗe ya wuce shekara 100, 200, 300 an sare ko. To kai za ka shekara tiriliyan wani abu tsaye baka zauna ka huta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yauma yaqumu ahaduhum fi rashihi ila nisfi uzunaihi, yini ne da mutum zai tsayu cikin zufan shi har sai zufa ya kai mishi zuwa ga rabin kunnuwan shi. To wannan tsayin da za a yi na waɗannan shekaru trillions, akwai mutane bakwai waɗanda su kan suna can ciki inuwar Allah. Daidai wani lokacin da mutane suke tsaye, gashi an fara tsayin, mutum ma bai san ko kwana nawa zai yi tsaye ba, yana dibin yau ne za a bar tsayin ko gobe ne. To a daidai wannan lokacin wasu mutane bakwai, wasu hadisai suka ƙaro har da wasu mutane uku ƙari suka zama 10, domin shi annabi kullum su ya kai a ƙara. Duk da ceto idan an bashi, za a bashi ceton mutum 70,000 waɗanda babu hisabi gare su. To idan ya tafi ɗauko mutum ɗaya wajen jawo ɗaya sai ya jawo 1000, sai ya jefa aljanna ya ce ɗaya, ya sake jawo 1000 ya jefa aljanna ya ce biyu. A dubu dubu zai kama jawowa don ya fi son al'umma shi su cika aljanna. Don haka tabbas annabi ya kasance lil mu'minina ra'ufur rahim, ga mu'minai mai matuƙar tausayi ne, mai matuƙar jinƙai, yana da matuƙar tausayi gare mu. A wani hadisin ma yake bayyanawa, yace ahlul janna 20 wa ma'ata saffin, yan aljanna sahu 120 za a yi. Annabi na riƙe da tuta ta godiya ya shiga gaba, shine shugaban talikai gabaki ɗaya. So annabi Ibrahim kowa na ciki, annabi ya riƙa tuta liwa'ul hamdi ta godiya. Yace samanuna minha, sahu 80 daga cikin 100, daga cikin 120 ɗin nan, sahu 80 yace min hadhihi al-umma, yana daga cikin waga al'ummar. Wal arba'una min sa'iril umam, su kuma 40 suna cikin sauran al'ummomi. Hadisi ne sahihi, yana cikin aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 2546, yana cikin Sunanu Ibn Majah, hadisi na 4289. To a wannan yinin mutane za su yi tsayi tsayi na shekaru trillions, wanda yana matsayin shekaru 50,000 na lahira, kamar yadda hadisi Imamu Tabarani da Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ke tabbatarwa. Mutane za su yi tsatsayi, la haula wala quwwata illa billah. Idan mutane sun kai tsatsayi, za a janyo rana a kawo ta kusa ga kanun mutane. Muna da hadisin Sulaim wanda ya karbo daga Miqdad bin al-Aswad cewa inna shamsa tadadu min al-ibadi, rana za ta kusanto zuwa ga bayi yawmal qiyamati, yinin kiyama, fatakuna minhum ala qadri milin, za ta kasance gare su gwargwadon mil ɗaya au milai ne ko kuma mil 2. Sulaim bin Amir tabi inda ya ruwaito wannan hadisin daga sahabin annabi Miqdad bin al-Aswad, Allah madaukin sarki ya kara mishi yadda, yace la adri ayyul milain, ban san kowane daga cikin milamilan ne yake nufi ba. A musafatul ardi, shi yana nufin mil na tafiya ta ƙasa, amil mil allazi tuktahalu bihil ainu, ko kuma wannan mil wanda ake amfani da shi a shafa kwalli ga ido, wannan karen wanda ake tsoma kwalli ciki a shafa ga shi ma mil ake kira ne. Akwai mil na tafiya. Yace bai san wanne ne cikin biyu ɗin nan ba. Idan wancan ƙarami ne, ai kaga bai wuce kenan tsawon yatsanka guda biyu ba ko? Za a kawo rana ga mutane.
In ma mil ne na tafiya, mil 2, kilomita 3 kenan. To tsakaninmu da rana kilomita miliyan 100 da miliyan 48 ne. To za a ɗauko ta a mayar da ita ta koma daidai mil 2, watan kilomita 3 ga kanunmu. Wanda aka ce da za a matso ta kilomita 1 zuwa ga duniya daga inda take, a ƙara matso ta, ta ƙara dawowa kilomita 1, da duka ta ƙona dukkanin gulabe sun ƙafe gabaki ɗaya, ya kasance duniya babu ruwa. To amma kuma tare da haka za a kawo ta daidai kanun mutane. Don haka mutane su fara zufa. Gashi ba a zaunawa a huta. Mutum na tsaye, ƙwaƙwalwar shi tana ta tafasa, jinin jikin shi na tafasa, ya koma jajir kamar ƙarfe cikin wuta. Yana tsaye, idan ya yi nishi wuta ke fita, zufa ke fita, zai yi kuka na hawaye har ya koma kukan jini. To amma su waɗannan mutanen bakwai suna can ƙarƙashin inuwa al'arshi, suna firar tare da Annabi Muhammad. Babu wani central AC a duniya wanda ya sanyin ƙarƙashin al'arshin Allah. Babu wasu shimfiɗi duniya da suka yi taushin wannan gurin. Babu wasu fitillu waɗanda suka yi hasken wannan gurin. Babu kuma wata ƙawa ta duniya, babu wani guri da aka ƙawata wanda ya kyan wannan gurin. Da haka za su dawo a yi ta fira, ga su Abubakar As-Siddiq, ga su Umar Al-Faruq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na farko daga cikin waɗannan mutanen, domin fa suna da wuya mutum ya samu shiga cikinsu, sai ka hanga ka ga ta ina ne kai za ka samu ka shiga. Na farko shine imamun adilin, shugaba wanda yake adili. Kun ku ga abin akwai tsada, domin a baka shugabanci sannan ka yi adalci, wallahi al'amari ne mai wuya. A baka shugabanci ka yi adalci abu ne mai wuya, musamman a irin wannan zamanin namu, sadda Yahudawa suka tasa komai gaba. Babu wani shugaba face sun tasa shi gaba. Idan ya kauce ma tsarin su, su ce mishi ɗan ta'adda ko yana goyon bayan ta'addanci, su yaƙe shi. Idan ya bi su kuma a halaka tare. Lokaci ne da ake gwada ma shugabanni su matsar da talakawansu ko? To a cikin wannan tsayuwa babu wanda zai fi shan wahala bisa ga shugaba wanda ke matsar da talakawan shi. Shi zai fi kowa wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ashaddun nasi azaban yawmal qiyama, mafi tsananin mutane ga azaba yinin kiyama, ashadduhum linnasi azaban fid dunya, wanda ya fi tsananta musu azaba a rayuwar duniya. Shugaban da ya kwankwaɗa ma mutane azaba rayuwar duniya. To wannan hadisin, hadisin Khalid bin Walid, manzon Allah ya ce to zai fi kowa ɗanɗanar azaba a yinin kiyama. Yana cikin littafin Musnad na Imam Abu Dawud at-Tayalisi, hadisi na 1157, hadisi ne sahihi. Don haka mu duba mu gani, ga Yahudawa sun sa shugabanci gaba, sun lalata zukatanmu, sun samu na tsananin son duniya. Wanda duk aka ɗauka shugabanci a cikin ƙoƙo aka bashi, ko da ku na masallacin nan ne aka bashi, tunani yake yi, ya za a iya cika aljifan shi ko ya za a iya tara abin duniya, ya gama sittuna au saba'una ya koma zuwa ga Allah, ya shekara tiriliyan kaza tsaye ga rana tana kusa ga kanshi. Maimakon ya ceci kanshi, ya irin nasu Umar Al-Faruq. Sahabbai suna Azerbaijan wajen yaƙi, Umar ya aika musu takarda, ya ce ma ina shugabanni, ya ce ku ciyar da mutane daga abin da kuka ci, kada in ga wani ya sa wata sutura wadda talakawa ne ba su iya sawa. A lokacin Umar ne fa aka samu shugaban da gwamna ne na Umar, amma kuma riga set guda ke gare shi, kala ɗaya ke gare shi na tufafi. Idan ya wanke tufafin nan yau, to bai iya fitowa cikin jama'a. Har aka kai shi ƙara wajen Alfaruk, ya ce to ya Alfaruk, idan na wanki yau zan jira su bushe in sa, idan ban yi haka ba na fito sai in fito cikin mutane tsirara, domin wannan set na tufafi ɗaya ke gare ni.
Anas bin Malik ya ce, na ga kafaɗar Umar ai mata dashi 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 da launi daban-daban, ai mata dashi, alhalin kasancewa yana Amirul Mu'minin. Umar Al-Faruq kenan. Hadisi yana a Sahihul Bukhari, hadisi na 7150, Sahihu Muslim, hadisi na 142. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ma min abdin yastar'ihi Allahu azza wa jalla ra'iyya, babu wani bawa wanda Allah zai baiwa wani kiyo, zai ba wani shugabanci, ya mutu yauma ya mutu wa huwa gashun ra'iyatahu, ya mutu a ranar da ya mutu alhalin kasancewar yana mai ɗibar dukiyar al'umma, ta ne musu algushu, ya ɗibi dukiyarsu, ya saci dukiyarsu, illa harama Allahu ta'ala alaihi aljanna, face Allah ya haramta mishi aljanna. A wata ruwaya ta Muslim, lam yara ra'ihatal janna, ko kamshin aljanna ma bai ji. Shugaban da ya mutu ya ɗauki wani abu daga cikin baitul mal, ya ɗauki wani abu ƙwara ɗaya. Ina wanda ya ɗauki takalma a cikin dukiyar ganima, ya ce zan sa takalman nan domin muna wurin yaƙi, in taka duwatsu, in taka ƙaya, in shiga yashi mai zafi, in taka mi, to bari in sa waɗannan takalman, idan an koma gida in cire in mayar. Idan ma an ba mu dukiyarmu ta ganima, ba mamaki sai in ɗebi kuɗi ƙimar takalman sai in mayar. Annabi ya sanarwa kowa ya mayar da wani abu, sai ya ga shi yana da ai yana da dalilin ɗauka, bai mayar ba. Daga baya da ya ɗauka ya mayar, annabi ya ce wallahi ba za a amshe su ba, da hannunka gobe kiyama za ka kai ma Allah su. Imamu Tabarani ya zo da hadisi a Mu'jam al-Kabir, haka ma Al-Hafiz Abubakar al-Bazzar ya zo da hadisin, hadisi ne hasan. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa inna ashadda ahlin nari azaban yawmal qiyama, lalle mafi tsananin yan wuta ga azaba yinin kiyama, man qatala nabiyan, wanda ya kashe annabi, aw qatalahu nabiyyun, ko kuma annabi ya kashe shi. Domin duk wanda annabi ya kashe shi ma bato yake kashe annabin ko? Suna yaƙi, ya sara ya sara har annabi ya kashe shi. Wa imamun ja'irun, da kuma shugaba wanda yake ja'iri, shugaba mara gaskiya, wanda zai kwashe dukiyar jama'a ko kuma ya rashin adalci a cikin shugabanci shi, ya fifitar da ɓangaren wasu mutane akan ɓangare ba bisa haƙƙi ba. La haula wala quwwata illa billah. A wani hadisin ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'atun yubghiduhumullah, akwai wasu nau'i na mutane huɗu waɗanda yinin kiyama Allah fushi yake da su. Idan kana so ka ga mai gaba da Allah a yinin kiyama, to waɗannan mutanen ne guda huɗu. Na farko, albayya'ul khallaf, mutum wanda yake mai ciniki yana rantsuwa ko? Wallahi 2000 na sawo shi, wallahi 3000 na sawo shi, taran ba wa ya saka rantsuwa. Sannan wal fatal muqtal, da saurayi wanda yake mai jin kai, saurayi wanda ke jin kanshi, yana jin cewa su ne big boys ko? Ko yarinya wadda take jin kanta tana jin cewa su a big girls, tana tafiya tana jin wata izza, to Allah zai yi gaba da su yinin kiyama. Wa shehu zani, da tsoho mazinaci, dattijan yofi kenan ko? Dattijan banza wanda bai san ya girma ba, mazinaci. Wal imamul ja'ir, da shugaba wanda yake ja'iri. Ruwayar Muslim ya ce malikun kazzabun, ya ce da shugaba basarake wanda yake makaryaci, ya yi alkawali ya saba, an ba shi amana ya ci, ya yi ma mutane ƙarya, aiki ne kenan. Wa ailun mustakbirun, sa'an nan da talaka wanda yake mai girman kai, ga talauci kuma ga girman kai, la haula wala quwwata illa billah. Imamun Nasa'i ya zo da shi a littafin shi na Sunan al-Mujtaba, hadisi na 2576. Yana a Sahihu Muslim, hadisi na 107. Yana kuma Sahihu Ibn Hibban, hadisi ya juz'i na 12, shafi na 368. Waɗannan mutanen huɗu Allah fushi yake da su a yinin kiyama. To mu duba mu gani. Don shi ne Annabi ya ce innakum sataharusuna alal imara, lalle za ku yi kwaɗayi zuwa ga shugabanci, za ku yi ta kwaɗayi. A lokacin Annabi ba a san kwaɗayi shugabanci ba. Idan an naɗa ka shugabanci, to maƙota da yan uwa za su zo a yi maka makoki. Wane kuma ha wata ƙaddara Allah ya kawo maka, to sannunmu. Da an baka wani shugabanci, sannunmu za a fara maka. Wasata kunu nadama yawmal kiyama, kuma za ta kasance nadama, shugabanci zai zamo nadama ga ma'abutan shi ne kiyama. Duk wanda ya shugabanci ko ya yi adalci ciki, sai ya yi nadama a yinin kiyama. Domin ko za a tsare shi a yi ta mishi tambayoyi. Yawan tambayoyin da za a yi mishi zai sa ya yi nadama, ya ga ga talakawa can suna ta wucewa suna shiga aljanna. Ko da ka bincika an jin dai aljanna bata cika ba, a ce har yanzu bata cika ba dai. A ce mishi to ai cikin al'ummar da kake shugabanci mutum miliyan 2 ka shugabanta, an gama maka tambaya ne kan mutum 1000, sauran 1,990,000 su suka rage a gama maka tambayoyinsu. Ga sha wasu sun shekara 200 cikin aljanna, shi ana yana mishi tambaya. Sai ya ciji ya tsaci, ina ma a ce ban taɓa shugabanci ko da tsakanin mutum biyu ba. Annabi ya ce fa ni'matil murdi'a, ya ce madalla da gwamnati wadda take shayar da 'ya'yanta, gwamnatin da take shayar da talakawanta. Wa bi'satil fatima, kuma tir da gwamnati wadda take yaye 'ya'yanta. Yadda uwa ke yaye 'ya'yanta ga nono, to haka wata gwamnati sai ta yaye 'ya'yanta, ta yi nisa ga 'ya'yanta, 'ya'yanta su yi ta wahala, talakawa su yi ta wahala a cikinta. Annabi ce to tir da wannan gwamnatin. Hadisin Bukhari ne, hadisi na 7148. Yana cikin Sunan Annasa'i al-Mujtaba, hadisi na 4211 da hadisi na 5385. Wani hadisin ma ka samu Sahihu Targhib, hadisi na 2180. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kusa wani mutum ya yi gure ina ma a ce an kai shi ga wata tauraruwa wadda ake kira Surayya, da ce inda tauraruwan a yi hangin ɗinai ga tsoro ne na bayan kai, a mai tsoro bayan kai, sai a yi hangin ɗinai ya kama janjalin har tsoron ya kace ya faɗo ƙasa. Ya ce ya fi son a yi mishi haka nan bisa ga a bashi shugabanci ko da na mutum biyu ne. Don haka Annabi ya ce man waliyal qada, duk wanda aka jibinta ma wani alƙalanci, aka ba wani shugabanci, au ju'ila qadiyan, ko aka sanya shi alƙali tsakanin mutane, bainan nas, faqad zubiha bi ghairi sikin, to an yanka shi ba tare da yuƙa ba. An yanke shi, matacce ne yana tafiya, ku kuna kallon shi yana ba ku sha'awa, amma matacce ne, yankakke ne, yuƙa ba a sa aka yanke shi ba, dan ki ne ba ku ga jini ba, amma shi an riga an gama da shi. Hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 3571. Yana cikin Aljami na Imamu Tirmidhi, hadisi na 325. Don haka yawwa musulmi mu duba. Don shi na Yahudawa suka maimunar hankali, suka mai da target wajen harkar shugabanci. Suka ga cewa sun ɓata mana ƙwaƙwalwa. Abinda can da ake ma mutane tanzan ko idan an ba su shi, to yanzu ya kasance abin da kowa ke guri. Ni so nake a ɗauko ne a ɗora ni bisa ga shugabanci, kai ma so kake a ɗauko ka a ɗora ka bisa ga dukiyar al'umma, kuma ka tabbata, na tabbata, mun tabbata ba adalci za mu yi ba, amma kuma sha'awar muke ta yi. Kuma irin wannan nau'in na shugabancin ma yana kawo ɗebe albarka ga al'umma, ya za Allah bai taimakon al'umma, bai tsarkake ta. Hadisi yana cikin Mu'jam al-Kabir na Imamu Tabarani, juz'i na 19, shafi na 385.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tuqaddasu ummatun, ba a tsalkake al'umma, ba a taimakon al'umma, la yuqda fiha bil haqqi, wadda ba a alƙalanci cikinta da gaskiya. Idan an tashi raba dukiya ta al'umma ba a raba ta bisa adalci, to wannan al'umma ƙazamar al'umma ce, kuma Allah bai tsalkake ta. Wala ya'khudhu ad-da'ifu haqqahu min al-qawi, haka ma mai rauni bai iya amsa haƙƙi ne ga mai ƙarfi. Kai kana talaka, ga wani can mai ƙarfi ya ci haƙƙinka, sai dai ka sa ido kai kallo ko, amma ba ka iya ƙwato haƙƙinka. To irin wannan al'umma ba a tsarkake ta. Ka dibi sharin da a shiga shugabanci, amma kuma dibi yadda muke son shi. Wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kaifa antum iza waqa'at fikum khamsun? Yace wai lamarin ku zai kasance al'ummata idan abu biyar suka faru a cikin ku? Yace ma zaharatil fahishatu fi qaumin qattu, alfasha bata taba bayyanuwa ba a cikin mutane da ɗai, ya umalu fiha fihim alaniya, ana aikata wannan alfashar, a yi zina ga hanya, mata ta su fito suna bayyanar da tsiraici, a sha giya, a yi shaye-shaye na nau'in daga menene da sauransu ko? Ga masu makamai nan kan hanya suna kisan mutane, suna raunanar da mutane. To al'umma haka ba zai faru gare ta ba illa zahara fihim ta'un, face annoba ta bayyanu a cikin al'ummar. Ɗan uwa musulmi, ka je makabarta ka ga yadda makabarta ke cika. Idan ka ɗauki wata ɗaya baka je makabarta ba, ka je sai abi ya baka tsoro idan ka ga sababbin kaburbura. Kuma zai ga makabartan fa ba wai ita kaɗai ce ke gare mu ba. Sa'an nan banda sauran local government, ko ina suna da tasu makabarta, nan na fa cikin gari. Sannan ko cikin gari akwai makabartun ne sun fi biyar zuwa shida waɗanda ake sa mutane. To amma ka je babban makabarta ta Tudun Wada, ka ga yadda makabartan take cika. Ka ga nan zuwa gaba kaɗan ya makoma makabartar zai kasance. Mutuwa ake yi dare da rana. Sai ku je kai gawa, kabanin ku hito ku ga an kawo gawa biyar ko shida. To duk al'ummar da ake yawaita alfasha a cikinta, wannan al'ummar Allah Maɗaukakin sarki zai jarabce ta da me? Da annoba. Wal auja, da rashin lafiyoyi, allati lam takun fi aslafiha, waɗanda ba su zamo ba a cikin al'ummomin da suka gabata. Ga rashin lafiyoyi na muke da HIV ko? Iyayenmu ba su san HIV ba. Muke da Ebola virus, iyayenmu ba su san shi ba. Ga bird flu, uwayenmu ba su san shi ba. Iyayenmu duk da wannan diabetes ɗin ba su sani ba. Iyayenmu ba su san hawan jini ba, hypertension. Iyayenmu ba su san Zika virus ba. Rashin lafiyoyi ga sunan waɗanda iyayenmu da kakanninmu ba su sani ba. Mu ne yanzu muka san su. Saboda me? Saboda alfasha ta bayyano a cikinmu. Kuma idan za a ci gaba da tafiya haka, nan gaba ma kana cikin masallaci mace da namiji za su zo su ce da Allah ɗan matsa mana nan. Za su yi zina gefe. Wasu ne masu kunya, za su ɗan raɓo cikin masallaci su yi zinar su fita, domin tsakiyar hanya ake yin ta. Ga ta nan idan ka duba ta bayyano a cikin ƙasanmu ma Najeriya, ga zina na ana yi tsakiyar hanya. Ga ta nan cikin duniya ta yaɗu, ana zina tsakiyar hanya. Annabi ya ce na biyu, wa ma mana'a qaumu zakata, al'umma ba za su hana zakka ba illa muni ulqat, face an hana musu ruwan sama, mina sama'i, daga sama. Ruwan da ke zubowa kowace shekara yawan su guda. Sai dai ku da ke saba ma Allah, sai Allah ya ƙi zubo muku su, ya zubo ma can wata al'umma inda ake bauta mishi. In ma duniya an haɗu ga saba mishi, sai Allah ya game ruwa ya zuba su cikin teku. Amma Annabi ya faɗi, hadisin na cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakim an-Nisaburi, yana cikin kuma Silsilatul Ahadisi Sahiha, cewa ruwan da ke zubowa kowace shekara yawan su ɗaya, sai dai kuna ku kaso ne wata rana ake ba ku ɗan kaɗan.
Sa'ad da aka ba ku ɗan kaɗan, ku hangi wata al'umma tana can tana ana abin nan ambaliya ko? Wata al'umma ana can ana ambaliya. An fahimci wannan? Wa ma yabkhasa qaumul mikala. Na uku, annabi ya ce mutane ba za su tauye ma'auni ba, illa ukhizu bisinin, illa ukhizu bisinin, face an riƙe su da yunwa. A tauye ma'auni, gashi nan cikin Najeriya muna gani, babu wanda bai iya tauye ma'auni ba. Don shi da an ce made in Nigeria sai ka ga gabanka ya faɗi ko? Amma ya ce made in India sai ka ce ihin namu ne, made in Ingila namu ne, made in America namu ne, kana so. Amma made in Nigeria ba ka so ko? Yanzu har da made in China shi ma ba a so ko? To ko made in China ɗaya ai 'yan Najeriya suka je suka ɓata abin. Wa shiddatil mu'na, sannan da tsananin rayuwa. Allah zai jefa ku cikin rayuwa mai tsanani. Mutum a yi buɗe baki bai da abin da zai buɗe baki, yara na mai kuka bai da abin da zai ba su, ga marar lafiya kwance babu yadda zai yi, ga zafi yara na mai kuka cikin dare, ga sauro bai sai da zai yi ba. Wa jauri sultan, da kuma zalunci na shugabanni. Ma dama ana tauye ma'auni, to a shirya ma zaluncin shugabanni. Sannan wala hakama umara uhum bi gairi ma anzalallah. Shugabannin al'umma ba za su yi hukunci da wani abu saɓanin abin da Allah ya saukar ba, illa sallata alaihim aduwahum, face Allah ya sallata maƙiyansu a kansu. Ma dama shugabanni suna hukunci da wani abu saɓanin abin da Allah ya saukar, to za Allah zai ba kafirai ƙarfi da dama, ba su tsoron mu su far mana su halaka mu. Kuma shine ke faruwa ga musulmi a yau. Har annabi ya ce su ƙwace ma wani abu da ke hannunku su mayar da shi nasu. Ba shi ne ake musulmi ba? Dare da rana na ƙwace mana dukiyoyi, ana kaiwa ƙasashen arna, ƙasashen Yahudawa, ƙasashen Turawa. Haka ne ake mana. Me ya kawo mana wannan? Ba a hukunci da abin da Allah ya ce tun a cikin gidaje. Sannan wa ma attalu kitaballahi wa sunnata nabiyihi. Mutane ba za su bar littafin Allah ba da sunnar annabi. Ya zan duk abin da za ka aikata ba ruwanka da ƙala Allah ko kuma ƙala Rasulullahi. Illa ja'ala Allahu ba'asahum bainahum, face Allah ya sanya cutar su tsakaninsu, sharrin su zai ƙare wa kansu. Don haka mu dubi yadda lamarin shugabanci yake. Don haka shi yasa Yahudawa suka ɓata lamarin shugabanci a cikin duniya ga baki ɗaya. To amma idan Allah ya baka sa'a ka zamo imami adali, to yinin nan mutane na can tsaye cikin rana, ƙila lokaci har an kai shekara 2000 tsaye ana kuka. Ka dibi yawan shekara 2000, ka dibi duk shekarunka da kai duniya ma shekara nawa ne? Komi tsufanka baka shekara 100 duniya ba. Yaro saurayi ma nan wasu shekara 20 ne ko? Sannan tsofaffin wani 60 ne, wani 70, ɗan 80 ma wani ya fara ba ni sani ko? In ya ɗauko abu sai an gwada mishi, in ya miƙa haka sai an riƙa shi, balle ɗan 90. To an shekara 2000 tsaye, shi shugaba adili yana can. Lokacin nan ne ma labari ke ƙara daɗi. Ya mai da hankali, ya ta ƙarƙare yana sauraron annabi na ba da labari, ana dariya cikin nemar Allah, ƙarƙashin al'arshin Allah. Don haka in kana so ka zamo cikin waɗannan, to ka biyo mu gobe insha Allahu ta'ala. Za mu yi da kawo su ga baki ɗayansu. Don haka ka ji mutanen da Allah zai hana ma wannan tsayin mai tsawo. Ya Allah ka sa mu cikinsu. Ya Allah kai mana rangwame ba don halin mu ba, ya Allah ka sa mu cikinsu. Amma wallahi akwai jan aiki kamin mutum ya shiga cikinsu. Kun dai ga shugaba adali. Shugaba adali abu na mai wuya samu ko? Yana da matuƙar wahalar samu. Shugaba ko da shugabancin gidanka ne, ka diba ka ga anya kana adalci a cikin gidanka.
Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Da yake ana gwada mini lokaci tun ɗazu. Insha Allahu ta'ala a nan za mu dakata. Sai dai har yau ana tunatar da mutane game da asusun nan na waɗanda suka musulunta. Ciki ayi magana Ramadana ne, yanzu ba a samu mutumin da ya wuce 10 ba zuwa mutum 12. Abinda aka tara ₦14,200 su ne aka samu ga baki ɗaya wannan asusun cikin watan nan na Ramadana. Kuma ana tunanin ba za a koma samun abin da ya yawa haka ba. An fahimci wannan, don haka kowa ya ƙoƙari ya sa. Sa'an nan masu taimakawa, ga janareta nan, ga spiku nan da sauransu, su taimaka su sa nasu jari. An fahimta? Muna nan tahi cikin irin wannan aikin. Masu aikata haka za su shiga cikin sahun waɗannan mutanen guda bakwai. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.